Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 14 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ranar Juma'a tun safe suka shirya tafiyar su. A son samun Sadiq tun 6:30 na safe su bi motar Katsina. Amma nugu-nugun Tayar ya sa sai da suka wuce 8 na safe. Kamar shi ma bai san halin Tayar ba da ya ce su haɗa kayan su waje ɗaya ya yarda da zancen shi. Sai da ya gama zama shirya musu kayan su na tafiya a ƙaramar akwatinsa da duk abin da za su buƙata na tafiyar kwana 4. Amma Tayar da iskanci sai bayan an gama shirya kayan yake fito da tsirfa. Daga ya ce ya manta ba a saka masa kaza ba, sai ya ce ba a sa kaza ba, kuma da shi zai je. Sadiq ne ya ji kamar ya cire kayansa ya sauya jaka, sai dai makarar da suka yi ya sa ya yi haƙuri tunda ya san halin Tahir akan haɗa kaya. Motar Katsina suka samu direct, sai sun je ne za su hau na cikin garin Daura. A motar nan irin mai cin mutane 18 ita suka samu. Tayar gaban mota ya shiga, shi kuma Sadiq baya son matsuwa sai ya shiga kujerun baya na daga su sai direba. Sun ɗau hanya aka fara hirarraki na cikin motar haya da irin abubuwan da yake faruwa da tsadar rayuwa. Sadiq na jin su bai sa musu baki ba saboda shi bai cika sa baki a irin waɗannan hirarrakin ba. Amma abun mamaki, Tahir har yana zaƙewa ana hirar irin 'yan ta'addanci. Ya dage yana ta zagin su yana faɗin cewa ai 'yan iska ne, sai sun ce a ba su kuɗi an gama biyan su kuma sai su kashe rai. Duk a motar Tahir ya fi kowa zaƙewa, muryarsa ta fita kowa amsa kowa a cikin motar. Har yana wanta da jijiyar wuya. Sadiq na ta so ya juyo su haɗa ido ya mishi gargaɗi ta cikin idanuwansa, amma ina, hira ta rufe mishi ido. Ya san mafita ɗaya ce, ita ce wayar Tahir, ya san ba ta suɓucewa daga hannunsa. Da sauri ya tura masa saƙo kamar haka: Tahir, wallahi ka kiyayi kanka. Kana ɗaga murya in akwai su a cikin motar nan fa. Ganin saƙon Sadiq ya sa Tahir ya dawo cikin hayyacinsa, sai ga bakinsa ya gum. Wani na gefensa har yana taɓo sa irin a cigaba da labarin nan. Amma ina, sai Tahir ma ya fara baccin ƙarya. Ganin danna wayar tasa ma ba zai fishe shi ba. Kuma yana kama bakinsa sai hirar ta sauya, daga baya ma kowa ya ci gaba da harkar gabansa. Dama Tahir ne uban 'yan zaƙewa. A haka suka isa Katsina 11 na safe, daga nan suka sake samun motar Daura. Sai ɗaya saura na rana suka iso Daura. Gidan su Tahir babban gida ne na ginin ƙasa inda yayyinsa da matansa ke ciki da sauran iyayensu da kawunansu. Tahir maraya ne, ba uwa ba uba, hannun kakarsa ya taso Hajja. Suna sauka da kayansu, yaran yayyin Tahir suka ƙyalla ido suka gansu. Nan suka zura a cikin gida da gudu suna murna. Faɗi suke ga Baba Ɗahiru can ya zo. Hajjo, ga Baba Ɗahiru. Kafin su ce me, wasu yaran sun yayyame su har sun ɗauki akwatinsu zuwa cikin gida. Sai da suka bi su a baya, suna shiga gidan ɓangaren Hajja na daga ciki ne. Sai sun wuce sashin matan gidan. Suna shiga sai oyoyo ake yi. Sadiq dariya ce ta kusa shaƙe shi yana kannewa don ganin yadda fuskar Tahir ke yi in aka ce masa Baba Ɗahiru. Sai da suka gaggaisa da su sannan suka ƙarasa a ɓangaren Hajja. Allah sarki, tunda ta ji zuwansu ta kasa zama. Tana tsaye a ƙofar ɗakinta tana duban hanya. Tunda ta ga an shigo da kayansu ɗakinta. Suna shigowa ta washe bakinta cikin tsananin murna tana faɗin maraba da baƙin Zazzau. A'a, har da Saddiƙu? A maraba lale da Saddiƙu. Sadiq ne ya murmushi ya ƙarasa gaban Hajja shi da Tahir. Ya rankwafa zai gaishe ta, ta saka hannu ta riƙo shi. Tana faɗin haba Saddiƙu, miƙe ku shigo ciki, maraba. Tahir ta kalla kafin ta ce maraba da zuwa Ɗahiru. Tahir na hura hanci kafin ya ce Hajja, wani irin Ɗahiru dan Allah? Sunana Tahir, kin fa sani Hajja. Hajja ta make kansa tana faɗin tafi da Allah can ɗan nema, Ɗahiru muka sani. Mu dai ba wani attahir, Ɗahiru muka sani. Me Sadiq zai yi in ba dariya ba, ya juyo yana kallon Tahir kafin ya ce Ɗahiru, shiga gaba mu je ko? Tahir ne ya ɓalla mishi harara, shi kuma yana dariya ya bi bayan Hajja.
Zuwa cikin ɗakin. Allah sarki, 'yar tsohuwar nan ta kasa zama saboda daga ta kawo musu wannan sai ta kawo musu wannan, farin ciki ya kasa barin fuskarta. Sai faman tambayar su take yi me suke so. Tahir na jin haushi, dama sunan da ta daina kiransa da shi. Ya ce, Hajji, sau nawa zan faɗa miki mun gama karatun hidimar ƙasa. Mun gama karatu, hidimar ƙasa muke yi yanzu. Yo ina ce ai duk karatun ne. Tahir bai ƙara magana ba, Sadiq ne ya bari ya ƙara yi ma Hajja bayani. Washe baki tai kamar ta gane tana faɗin, yauwa na gane yanzu Sadiku. Ya wajen iyayen naka da sauran 'yan uwanka, ina kakarka? Sadiq ne ya ce duk suna gaishe ku Hajja. Daga nan suka buɗe hirarrakin su. Hajja da ƙarfinta ba kamar Innani ba, domin a shekarunta ƙasa da na Innani ne. Bata wuce 70 ba haka, shi yasa da ƙarfi a jikinta. Sannan jiki ya saba da wahala tuntuni ba kamar Innani ba. Duk da dai ita ma ta yi zaman ƙauye amma ba ta cikin wahala. Ruwa kawai suka sha sai furar da ta dama musu saboda Juma'a ce yasa suka yi alwala zuwa masallacin Juma'a. Sai wajen 3 suka dawo gidan, can suka haɗe da yayyin Tahir suka gaggaisa, suka kuma ɗungumo zuwa ɗakin Hajja. A tare da aka gama cika shi da abinci kala-kala na tarbar su. Sadiq ya saba zuwa gidansu Tahir tun suna makaranta, ya saba da duka ahalin Tahir kamar yadda shi ma ya saba da nashi dangin. Kowa a gidansu Tahir ya san waye Sadiq kamar yadda sunan Tahir ya yi tambari a gidansu Sadiq. Tare suka haɗu suka ci abinci, sai dai Sadiq dambun zogale ya ci. Tahir kuma ya ci taliya da miya da nama. Sadiq naman kaɗai ya ci saboda nama na daga cikin abin da ya fi so. Sallar la'asar ya tada suka tafi masallaci. Aka tada suka tafi masallaci. Bayan sun fito kuma ba su dawo gidan ba, sun haɗe da abokan Tahir tun na ƙuruciya. Suka zauna a ƙofar gidansu Tahir suna hira. Sai da aka kira magariba sannan suka tafi masallaci. Ba su suka dawo gidan ba sai sallar isha'i. Suna shigowa suka iske ƙanwar Tahir mai bi masa Zulaihat. Ta zo har da girki ta yi musu. Tana ganin su ta washe baki tana faɗin, yayi Dahir sai yanzu? Tun ɗazu na zo, Hajja ce ta ce kun je masallaci. Tahir ne ya ware mata ido kafin ya ce, ke ina wasa da ke ne? Ba na gaya miki daina kira na da wani Ɗahiru ba? Ni suna na Tahir. Hajja na saman darduma tana lazumi ta ce, ka ji tsirfar banza, da Ɗahiru ubanka ya yanka maka rago. Shi muka sani kuma shi za mu ci gaba da kiranka. Sadiq ne ya murmushi yana rufe baki ganin Tahir ya yi wani fuska yana huci. Jikin Sulayat ne ya sanyi sai ta juya tana kallon Sadiq kafin ta ce, ya Sadiq, sannunku da zuwa. Ya amsa mata cikin sakewa yana tambayar ta ya gida da yara. Tahir da kansa ya gaji ya saki fuska, ballantana da Zulaihat ta ce alala ta kawo musu, sai ya warware suna ta hira. Ballantana da yayyinsu suka shigo su ma aka haɗe ana ta hira. Ko da ba masu kuɗi ba ne amma akwai ƙaunar junansu da kyakkyawan zumunci a tsakaninsu. Sannan da shaƙuwa da ƙaunar junansu, musamman Tahir da suke ganin shi ne ƙaramin su, tunda Zulaihat ta yi aure. Ita ma ta gina iyalanta. Sai ƙarfe 11 suka watse suka yi sallama, suka yi ma Hajjo ita ma sallama, suka ɗauki kayansu zuwa ɗakin Tahir na cikin ɓangaren Hajja. Dama nan suke sauka, ɗaki ne irin na 'yan ƙauye dai. Tsaf an gyara shi inda Sadiq ke da tabbacin Hajja ce ta gyara shi. Amma Tahir ai san jikinsa da ƙazanta ba zai bar shi ya tafi ya bar ɗaki a gyara ba. Sakamakon sun gaji kuma ba su samu hutu ba yasa ba su ɓata lokaci ba. Suka bi lafiyar katifa suka kwanta. Ba su suka farka ba sai asuba, da asuban ma Sadiq ne ya tayi Tahir kamar yadda suka saba ko a can baya. Bayan sun dawo sallar asuba suka koma bacci. Ba su suka tashi ba sai koman safe, shi ma Hajja ce ta ce ta zo. Hajja ce ta zo ta duba su tana faɗin, bacci sai ka ce ba na lafiya ba, dan Allah ku tashi haka nan. Ita ta saka musu ruwan zafi, dukkanin suka yi wanka, suka sauya kaya, sannan suka shiga ɗakin ta suka karya. Sun iske kayan karya wasu kala-kala daga ɗakunan matan yayin Tahir. Har Zulaihat ta yi musu kunun gyaɗa da fanke. Shi Sadiq ya ci Shi Sadiq ya ci, Tahiru kuma ti ya sha da biredi. Sannan suka kwanta ɗakin Hajiya suna ta hira. Tahir kan gadon ƙarfen Hajiya ya ɗare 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 abinsa yana chatting, shi kuma Sadiq na zaune saman dadduma a tsakar ɗaki. Yana taya Hajiya ɓare gyaɗa suna ta hira. In ka shigo ka gansu sai ka yi tunanin shi ne jikan nata. Tahir ne baƙo. Sai da abokin Tahir Jamilu ya zo ya ja suka fita zuwa gidansa. Ya yi aure. Tun Tahir ɗin na Zaria. San suka je amarya ta masa abinci. Sai a hankali tunda ƙaramar yarinya ce. Tahir sai shakiyanci yake ma abokinsa wai ya auri yarinya. Sadiq na kare ma Jamilun. Tahir ne ya kalle shi ya ce dole ka kare masa mana tunda duk tafiyar ku ɗaya ce. Sadiq ne ya ce i mun ji ɗin. Yana da sakin jiki sosai tun farkon sa, dama mai son mutane ne kuma ba shi da baƙunta, ballantana aminci da ke tsakaninsa da Tahir ya wuce duk yanda mutane ke tunani. Ranar yini suka yi ziyarce-ziyarcen gidajen 'yan uwan Tahir, har gidan Zulaiha sun je tai ta rawar jiki da su. Sadiq ya ce ɗan wake za ta yi masa, shi kuma Tahir ya ce ta dafa mishi ƙwai. Sadiq ne ya zungure shi yana faɗin waya jiya kwan ka bata da zaka ce ta dafa maka? Tahir ya ce kai ajiya Tahir ne ya ce kai ajiya garin ɗan wake ka bata da kace ta maka? Da yake tana jin su sai ta yi dariya kafin ta ce kowa zan masa abin da yake so. Haka kuwa aka yi, kowa ra'ayinsa ta yi masa. Mijinta ne kuma ya ce duk abin da suke so ta yi musu. Daga ƙarshe Tahir na ta faɗin me yasa ta yayyanka masa duk ƙwai a cikin ɗan wakensa tunda ya ce shi baya cin ƙwai. Sadiq ya masa bakam yana cin ɗan wakensa yana santi. Sai dare Hajja ta gansu sai faɗa take yi tana faɗin ina kuka shiga ne yau? Tun ɗazu na gama tuwo. ‘Yan uwanka sai zuwa neman ka suke yi. Ka tafi yawon ka. Sadiq ne yake faɗa mata inda suka je yau. Ta ce sun kyauta sun yi ziyara. Ba su ci tuwon ba sun ƙoshi, sai dai Sadiq ya ce ta mishi ɗumame da safe. Sai a daren ne Sadiq ke faɗa ma Hajja da safe Gusau za su je. Ta fara faɗin ba su gaya mata da wuri ba. Nan da nan ta miƙe ta fara haɗa abin da take da shi wanda za ta ba ma Sadiq ya kai ma iyayensa. Tun safe suka shirya, kafin 8 sun karya sun kuma shirya tsaf. Hajja ce ta ba ma Sadiq leda cike da kuka, kuɓewa, garin kunu, zogale ɗanye da busasshe, kayan ƙamshi, sai aya mai kyau, ta ce a kai ma Innani. Yayyen Tahir har tasha suka raka suka ba su 10,000. Sadiq dai bai isa ya ce komai ba tunda ko ya yi magana ba za su saurare shi ba. Da za su tafi Kasim wanda shine babba ya dafa kafaɗar Sadiq yana faɗin ku kula Sadiq, Allah ya tsare, mun gode, Allah ya bar zumunci. Sai da motarsa ta yi sannan suka koma gida. Da wuri suka isa Gusau, Sadiq sai ya ji wani irin iskar farin ciki na shiga jikinsa. Da gaske ne kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Lokacin da Sadiq ya buga makeken gate ɗin gidansu, Malam Tajuddin ya buɗe gate ɗin ya gani sai ya washe baki cikin tsananin farin ciki. Yana masha Allah magajin gida barka da sauka. Malam Attahiru marabanku da zuwa. Sadiq ne ya murmushi yana dawo kafaɗar Malam Tajuddin kafin ya ce Malam mun same ku lafiya. Daidai lokacin da yake ƙoƙarin karɓar jakar hannunsa ya hana shi ya noƙe yana faɗin a'a kai fa malami na ne, me yasa zan bari ka karɓar min kaya? Malam Tajuddin ne ya dariya kafin ya ce amma ni a ƙarƙashin mahaifinka nake. Biyayya ta a gare ka dole ce. Sadiq bai ce komai ba ya miƙa mishi akwatin ya karɓa da sauri ya sake buɗe musu ƙofar. Suka shiga. Tahir na bin shi a baya. Lokaci ɗaya yana faɗin Malam Tajo Tahir fa suna Malam Tajo Tahir fa sunana Attahir. Da sauri da ya ce ko dai Ɗahiru ba? Tahir ne ya tokare shi da takalminsa ta baya yana faɗin ko uban Ɗahiru ba? A tare suka saka dariya. Shi ko Malam Tajuddin da gudu ya shiga ɓangaren Innani saboda ya san ita ce farkon da ya kamata ta san magajin gida ya dawo. Suna tafa a harabar gidan, Sadiq na kallon motocin da ke fake a harabar gidan. Cikin tsananin kewa ya ce Abba na gida, ka san yau weekend ko zai fita sai yamma. Tahir ne ya bi motocin da kallo, shi fara mamaki yake in ya ga Sadiq a wani waje yana rayuwa wata iri.
Sai ya tuna mahaifinsa da gidansu da duka danginsa, sai ya riƙa mamaki. Gata iya gata, ba wanda Sadiq bai mallaka ba, motar hawa kowace iri yake so zai hau. Amma in ka gan shi yana yawo a ƙafarsa a layi, sai ka rantse bai taɓa ganin mota ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.